شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشون ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah shi albarka, Malam Habibu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma nawa ga watan Turawa? Yau 26 ga watan 3, shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Sha'abana, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Koran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Makka aka kore shi zuwa Madina akan Alƙur'ani, yau shekara 1443, kuma su ne shekarun Ƙur'ani. Sun girmi kowane tsoho a duniya, sun girmi kowane mai rubutun littafi a duniya lokacin baya duniya. Kuma daga lokacin Alƙur'ani ya sauka ya gamu, wato a cikin garin Madina. A nan ne Allah ya saukar da al-yawma akmaltu
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
A wannan gari a ran nan kuma Allah ya saukar da wannan aya. Kuma mun manta dai da yake Malam Tasi'u ya gabatar da addu'a ga jami'an tsaro na wannan jiha, tun daga kwamishina da DPO na wannan unguwa da kuma area commander. Muna addu'a Allah da ya musu albarka, Allah ya sa su gama lafiya. Yadda suka aminta a zo a yi wannan karatu, su ma Allah ya amintar da su. Kowannensu inda yake so ya kai wajen matsayi, Allah ya kai shi, kuma Allah kau da ɓacin rana a cikin wannan aikin nasu. Haka nan sarakuna, dagaci da mai unguwa na wannan unguwa, muna musu addu'a da fatan alkhairi. Haka nan mutanen gari wanda suka gayyace mu, da masu son a karanta Alkur'ani da waɗanda ba sa so, muna musu fatan alkhairi duka. Allah ya ƙara gano da mu Alkur'ani. To don haka a wannan gari Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum.
Da yake Allah sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, shi kaɗai yake da haƙƙin ya tsara addini, shi kaɗai yake da haƙƙin ya ce a yi kaza, a bar kaza. Wanda ya yi kazan ya masa alƙawarin aljanna, wanda ya ƙi yin kazan ya masa alƙawarin wuta. Allah shi kaɗai yake da wannan haƙƙi. To me wannan ya ce? Akamaltu, a yau na cika muku dinakum, addininku, kuma addinin ba ku za ku zaɓa ba. Wa atamamtu alaikum ni'imati wa raditu lakumul islam dina. Na yadda muku addinin musulunci, na yi sainin, na sa hannu ya zama addininku. Ashe wannan raɗi na Allah, duk wanda kaga ya kauce, to daga wawa sai mahaukaci sai jahilin da bai sani ba, ɗan uwa musulmi. Amma in ba haka ba, annabawan Allah duk Allah ya jero su musulunci suka yi. Ba wai muna yi don mu ɓata wata ƙungiya rai ba, a'a, muna faɗan abin da Allah ya ɗora mana. Annabi Nuhu, ku maluma ku kuka ce mana shine manzon farko, amma ba mu san dalili ba. Kuna gaba da Annabi Adamu? A son sa ne ba kwa yi? A ba ku yarda da naɗin da Allah ya masa. Mu dai kun ce mana Annabi Nuhu shine farkon manzo. Shi ko Allah ya ce wa mala'iku, inni ja'ilun fil
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة.
Ya isa nan Habibu. Allah ya ce wa mala'iku, zan halicci halitta, naɗa ta ta zama halifa. Ma ma'anar khalifatu? Al-khalifatu a da saƙon Allah. To duk da haka dai kuka ce mana Annabi Nuhu shine farkon manzo. To mu ji shi farkon manzo da kuka ce, in ma mun yadda shine farkon manzo, ni Allah ya ce? Ya ce watalu alaihim na
واتل عليهم نبأ نوح إذ قال لقومه يا قوم إن كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت.
Ya ce mana
فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Imana. Har yanzu mun sake mantawa. Wannan yau muna cikin garin ina ne? Sundu. Muna cikin garin Sundu. Wace local government? Rogo Local Government, jihar Kano ne dama. Me yasa ba ku bar wa Zaria ba, tana kusa? Eh, to yau dai muna garin Sundu. Allah Ubangiji ya saukar da albarka a wannan gari. Allah ya ce Annabi Muhammadu, watadu alaihim naba Nuhin, ka karanta musu labarin Annabi Nuhu. Idh qala liqaumihi, a lokacin da ya ce wa mutanensa, ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, in kuntum menene, in kana kabura alaikum maqami, in naɗa ni da Allah yayi a matsayin annabi manzon Allah ya girmama gare ku, kuna baƙin ciki da wannan. Yace menene? Wa tadhkiri, da wa'azina da nake yi, bimi?
بآيات الله.
A'a, bil Bukhari dai. Wane uwar mutum? Kaji tun zamanin manzon farkon, bi ayatin lahi yuzkaru, da ayoyin Allah ake wa'azi malam. Yashe duk wanda ya fito a duniya yau yana wa'azi ba da ayoyin Allah ba, kaf bai koyi da annabawan Allah ba. Wanda duk ya kafa wata ƙungiya mai suna ba musulunci ba, kaf bai koyi da annabawan Allah ba. Don haka ba muna yi don mu ɓata muku rai ba, ku dawo ga abin da Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, shine za mu gamu da Allah lami lafiya. Ya ce wa tadhkiri bi ayatin lahi, da wa'azina da nake yi da ayoyin Allah, kuka ga ba kwa so, fa'admi.
فعلى الله توكلت.
Ya ce to kun daɗe, duk abin da za ku je ku shirya, fa'alallahi tawakkaltu, ni na dogara ga Allah. Wa man yatawakkal kuwa?
ومن يتوكل على الله فهو حسبه.
Man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Duk wanda ya dogara ga Allah, Allah ya isa masa. Alaysa Allahu bikafin?
أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه.
Alaysa.
Allahu bikafin abda, Allah bai isa bawansa ba. To yaya wa yukhawifunaka bil ladina, ya suke tsoritar da kai da wani koma bayan Allah? Idan ba don Allah yana isan bawa ba, wannan bawan Allah jagoran nasu Muhammadu dan Usmanu da bai kawo yanzu ba. Kai ba shi ba, Annabi Muhammadu ba da an kashe shi. Wa idh yamkuru bika alladhina
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك.
Yace
ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Shi yana can yana wa'azinsa ana kulla makirci. Yace Annabi baka sani ba lokacin da suke kulla maka makirci, liyuthbituka, akan a ɗaure ka rai da rai, aw yaqtuluka, ko su kashe ka a daina jin ɗuriyarka, aw menene, aw yukhrijuka, ko su kore ka daga garin. Daga cikin ukun nan koran garin ne ya tabbata, aka ce sai an kore shi an kashe shi. Allah ya ce ka fita ka su kashe ka. Sun zo za su kashe shi, suka samu ya gudu. Hijiran da ake faɗa maka ba rabewa aka, koransa aka yi. Hijiran da kake ji ba kai kai fitar tsammanin fitar lamila, koransa suka yi. Domin bayan an kore shi, malam sai da ya ɓuya a cikin kogo shi da abokinsa. A ce fitar lafiya ne. Idhu ma fil gari.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا.
Ka tuna Annabi sallallahu na tasi'u. To shikenan, don da mana alƙawari ba zan daɗe ba ai. Mala Habibu, sai mu dawo mu nemi sadaka da muka saba. Ko nan muka tsaya, ai an ja hankalin mutane daga Allah. Aman taimako sun tashi. Yanzu ayoyin nan ai sun zaburar da mu. To ku sa sadaka. Sadakan nan na sayan motoci, muna faɗa muku mun sai ta ɗaya, mun sai ta biyu, mun sai ta uku, yanzu muna ta uku, ta huɗu. Ta huɗun ma ta yi nisa da taimakon Allah da kuɗinku. Ku sa, mai da yawa ya sa, kuma masu turowa a akawun ɗan ƙanana 400, 500, wani 100, wani ma ₦50, wala tana shigowa. Don ko yau ɗin nan da gaba ɗaya, to na ji daɗi. Don ko yau ɗin nan an jefo. Don haka in ma da Yusufu ya zo zai jaddada muku akawu. Masu riga ku zaga, ku kuma ku jefa. Ya ce la yastawi minkum man
لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Na'am. A yi ƙoƙari, wanda suka zo da safe fa suna wuce na yamma. La yastawi minkum, ba sa daidaita daga cikin ku suwa man anfaqa min qablil fatahi ko wa qatal, wanda ya ciyar a farkon musulunci yana so yayi ƙarfi, kuma ya je ya ba da kansa yayi yaƙi. Allah ya ce gaskiya ba sa daidaita da wanda bai yi a wannan lokacin ba. Amma ya ce ula'ika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu, wa'anda suka yi da farko fa aka yi da su sun fi girman daraja, kuma suka yi yaƙi kafin wa'ancan na baya su dawo, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka a ba da domin Allah, a ba da domin Allah, a zo a ƙirga mu sake sa kuɗin nan a akawun insha Allahu. Mota ta hudun ta yi kusan zuwa. A yi ƙoƙari a bayar, kar ka yi ƙyashi, ka yi ƙoƙari ka bayar. Duk abin da ka bayar Allah zai tara ma kayanka. Kuma ka yi domin Allah, kuma ka yi domin Allah. In ba ka yi domin Allah ba, baka da lada. Ka yi don a taimaka. Muna so maluman nan namu su samu martaba, a ce in za su je wa'azi, in abu ya yi tsanani, a ce kuɗin mai kawai suke nema. Su daina cewa Alhaji akwai sauran kujera, kila ma Alhaji ya ce a malam mun cika, in baya shiri da malami. Kaga sai kaga malam bai. Don Allah ku taimaka, a taimaka, a taimaka domin Allah, Allah kuma ya saka mana da alkhairi. A sa, a sa, Mu koma Annabi Nuhu dai, ya ce in kana kabura alaikum maqami wa tadhkiri, tunda malam ya ce ina da sauran 10 zan yi ta. 12. Wa tadhkiri bi ayati fa ala Allahi tawakkaltu, ya ce fa ajmi'u.
فأجمعوا أمركم وشركاءكم.
Ya ce mana.
ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا إلي ولا تنظرون.
Ya ce fa ajmi'u amrakum wa shuraka'akum, ku haɗa mitin ɗinku kuma tare da abokan tarayyanku, ku haɗa ƙarfi, kuma al'amarinku kar ya yi jinkiri, da kun gama summa qdu ilayya. Annabi Nuhu ya ce ku zo ku kashe ni in dai akan ayoyin Allah ne. Kai ya ce wala tunziruni, kar ku saurara mini. Don wani malamin ma ya ce kowa ya saurara masa. Yau wanda yake da Allah, ai wanda yake da Allah malam bai da matsala, ai bai da damuwa, ai Allah ya ishe shi. Ya ce to ku zo ku kashe ni. Ya ce
فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون
Ya ce minal muslimin. Malam kun ji annabin farkon da suka ce, ya ce menene? Fa in tawallaitum, idan kuka juya baya, kuka ƙi ni, kuka ƙi ayoyin da nake faɗa, ya ce to fa ma sa'altukum min, ku tabbata ban roƙe ku lada ku biya ni in muku wa'azi ba, in ji Annabi Nuhu alaihi salamu. In ajriya, ya ce lada na bai wajen kowa illa alallahi, sai wajen Allah, sai wajen Allah. Da wannan ne wasu masu guntun fahimta, wai ba a ba malamai sadaka, wai in ajriya illa alallah. Kai gafara, za ka mutu a zaure kuwa. Maluman za ka ce kada ba, kai mahaukaci ne, ko dai mai hasada, ko dai mai hasada, ko dai mai hasada. Wanda ma aka ce a Suratul Baqara su ya kamata a baiwa, su ya kamata a baiwa. Alladhina uhsiru, ya take ma alba
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف.
Ya ce mana.
تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا.
Malam kaji sadakar ma lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi. Sadakan ma ɗungurun ta masu wanda aka tsare su fi sabilillahi domin ɗaukaka kalmar Allah. Kullum ina muku misali, yanzu in kun zo kun haɗin nan, jama'a me kuka zo sauraro? To da malumanmu da manyansu da mu ƙanana sai aka taru ba wanda ya zo ko ɗaya. Dole za ku ji daɗi? Za ku ji daɗi? Allah ke kwatanta muku wannan, ku agaza wa masu karantar da ku ko a wani gari kuke. Shine hanyar tafiyanku aljanna. Ƴan uwa musulmi, to Annabi Nuhu alaihi salamu ya ce in ajriya illa ala Allah, ya ce wa umirtu an akuna minal muslimina, ni an umurce ni in kasance daga cikin musulmi. Ba ya zama musulmi, ya kasance da, don akwai su Annabi Adamu a gabansa, akwai su Annabi Idrisu a gabansa. Ƴan uwa musulmi, Annabi Yusuf alaihi salamu shi ma ya ce rabbi qad ataitani.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Ya ce mana.
فاطر السماوات والأرض أنت وليي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Annabi Yusuf ya ce ya Allah, tawaffani musliman, ka karɓe ni ina musulmi. Duk wanda ya kuskura aka karɓi ransa ba a musulmi ba, yana wata ƙungiya ba musulunci ba, wallahi tallahi Annabi Muhammadu ba zai masa shaida ba. Don Annabi Muhammadu bai shaidan zur. Annabi Yusuf alaihi salamu kun san kowa ya san yana, Allah ka karɓi raina ina musulmi, wa alhiqni bis salihin, kuma ka riskar da ni tare da ƴan aljanna. Annabi Musa alaihi salam ya ce ya qaumi.
يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين.
Magana ta ƙare. Ya ce ya qaumi, ya ku mutane na, In kuntum, in kun kasance, amantum billahi, in dai kun yi imani da Allah, fa alaihi tawakkalu, to ga Allah za ku dogara. Mai Qur'ani ya dogara ga Allah, ba abin da zai same shi. Kuma idan kaddara wani abu ya same, to daga Allah ne. Qul lan yusibana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Uwa, mu fa Allah yake yi da mu. In dai mun yi imani, ku ce lan yusibana, ba abin da zai same mu, illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta mana. Malam, kun ji? To ina matsalar mu? In yadda da Allah, ba mu da matsala. Tun da ya ce ya isa mana, kuna ga bai isa ba? Ya isa, yan uwa musulmi. Don haka mu tsaya imani kan Alqur'ani. Yan uwa musulmi, dukkan annabawan nan gaba ɗaya musulunci suka yi. Kuma Annabi Isa alaihi salamu musulunci yayi. Kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama musulunci yayi. Yace qul inna ma umirtu, shi ma umurninsa aka yi.
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yace kul, ka gaya musu, inna ma umirtu, ni kawai an umurce ni, an a'budu rabb hadhihi albaldati alladhi harramaha, in bauta wa ubangijin wannan ƙasa, wannan ƙasar Makka, wannan ɗakin Makka wanda Allah ya masa daraja, ba a yi ɗaki mai daraja a duniya irinsa ba. Dalili, walahu kullu shay'in, duk abinda muka sani da wanda ba mu na Allah ne. Wa umirtu an akuna ko minal muslimina, kuma ni an umurce ni in zama daga cikin musulmi, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. Umurni na gaban, wa ana
وأن أتلو القرآن.
Yace mana.
فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Na'am.
ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين.
Yace wa an atlu alqur'ana, wa wawul adafi huzifa umirtu, an shafe umirtu din, Allah ya amfani da wawu, yace kuma an umurce ni an atlu alqur'ana. Annabi Muhammadu daga farkonsa har ƙarshensa Alqur'ani ya karanta. Yau in kana kuwa tunanin ya karanta wani littafi, ba littafin a zamaninsa, a babu ai. Yawon da muka fara tun ina jawa malam baki daga ni sai shi har zuwa yau, ai mu taɓa samun littafin Annabi Muhammadu ba. Ko akwai shi? Ba ma na Annabi Muhammadu ba, wanda aka ce ya biyo khalifansa na baya, Sayyidina Abubakar, ko bai da littafi. Wanda ya biyo shi, Sayyidina Umar, ko bai da littafi. Wanda ya biyo shi, Sayyidina Usmanu, bai da littafi. Wanda ya biyo shi, Sayyidina Aliyu karramallahu wajahu, bai da littafi. Kai, in an samo littafin ɗaya daga cikin su, za mu koma littafi. Yau a ina yake? Babu, babu. Ɗan uwa musulmi, ashe ƙarya ake yi. Idan koyi ne, ai da su za a yi koyi. To ina nasu, ɗan uwa musulmi? Don haka ɗan uwa musulmi, mu bar ƙungiya. Ƙungiya bala'i ce. Inda za mu gane ƙungiya bala'i ne, tunda mun yi ta, to Allah ya gane da mu bala'i ce. Ba wai ɓata wasu ko zagin wasu bane, a'a. Ƙasar nan mun fito Izala, an yi ta, an gurza ta bare da mutuwa, ai an san haka. Amma a lokacin da ɗan ɗariƙan Tijjaniya da na Ƙadiriya da 'yan Shi'a da kowace ƙungiya, mun ce dukkan su kafirai ne. An yi haka ko ba a yi haka ba? Saura mutum ɗaya, aka ce wanda ba izala ba ɗariƙa, aka ce ya fi kowa ma kafirci. Yanzu Izala ita kaɗai ta rage, ita ce musulma. Malam, da Allah ya tashi ya gwada wa dukkan wanda zai mutu akan musulunci, sai aka tsaga izalan kashi biyu. Wannan wai ba ƙarya muke ba, haka aka a Najeriya. Aka samu ta Jos, aka samu ta Kaduna. Da Allah ya taimaki 'yan ɗariƙa, ya taimaki 'yan Shi'a, ya taimaki 'yan Tijjaniya, izalan Jos ta ce ta Kaduna kafira ce, ba a aurenta, ba a cin yankanta. Izalan Kaduna ta ce ta Jos kafira ce. Mu kuwa muna ciki. Hanya dai ta kare, in ji Anyamuri.
Da ya zo ta mummunan kona ya tsaya ya ce fasinja hanya ta kare fa, ashe mummunan kona ne kamar lauje ya samu. To mu haka Izala ta mana, haka Izala ta mana. Malam Sheikh Usman Ɗangungu ya ce to ai yanzu kan lokaci yayi ya zama kuma yanzu ina ne za a bi? To yanzu dai in mun bi wannan usulubin babu sauran musulmi a Najeriya, ko akwai? Wacce ta kafurta ta kafurta juna. Da Allah waye musulmi a Najeriya? Kaga Allah zai gwada maka ƙungiya bala'i ce, ƙungiya bala'i ce, ƴan uwa musulmi. Don haka duk wanda ya mutu a ƙungiya, billahi allazi la ilaha illa huwa, Annabi Muhammadu ba zai masa shaida a gaban Allah ba. Idan Allah, Annabi Muhammadu ya yi wa ƙungiyoyin nan kaf shaida a gaban Allah ranar kiyama, to zai yi wa ne? A'a, daga ta Sardauna ya sunanta? Ba MPRP, ta Sardauna, jam'iyyar Sardauna ya sunanta? Kai, NPC. Ana gafarta malam, kun san jiya, kun san yau. APC, to zai wa APC, NPC, NPC shaida. Da Allah yana nan aka kafa ta? In ya tashi ba da shaida akan ta, me zai ce? Idan Annabi Muhammadu zai bai wa ƙungiyoyin nan shaida a gaban Allah, to zai yi wa PRP. Don Allah yana nan aka kafa ta? Zai yi wa APGA ta ƙasar Ayamurin nan. Da Allah yana nan aka kafa ta? To da zai yi wa PDP, yana nan aka kafa ta? Da zai yi wa APC, yana nan aka kafa ta? Dukka waɗannan annabi ba su an kafa su ba. To ina tambayan ku, in ya tashi gaban Allah ya ce ya ba da shaida a kansu, don Allah me zai faɗa? To haka ƙungiyoyin nan kaf gaba ɗaya. Domin ya ce wa ma ja'ala alaikum fi dini ko?
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Ya ce
ملة أبيكم إبراهيم.
Ya anan ya ce in dai addinin ku nan na musulunci, wa ma ja'ala alaikum fi dini min haraji, Allah bai sa muku kunci daga cikin tsarin addini ba, abun da Allah ya tsora muku wanda ba za ku iya yin sa ba. Yace dalili, millata abikum Ibrahim, addinin babanku Annabi Ibrahim. Kai hasali ma yace huwa
هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Anan yace huwa sammakumul muslimina, Annabi Ibrahim shi yasa muku suna musulmi, kuma daga Allah. Dan Allah kana son zama da lafiya, kana son ka ga manzon Allah, Allah ya sa maka wannan suna daga Annabi Ibrahim, ka zo ka ce sunan ka ɗan Kande, ka zo ka ce sunan ka ɗan Babule. Me dalili? Kaga baka son ka gamu da Allah lami lafiya. Annabi huwa sammakumul muslimina, ko ma Bakara a inda ya sa mana ma sunan musulmin. Rabbana waj'alna
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
Allah ya ji kan tsoho Habibu. Yace rabbana, ya Ubangijinmu, da ni da ɗana Isma'ila da muka gina ɗakin Ka'aba, ka sanya mu za muslimaini laka, musulmi guda biyu. Yace ba mu kaɗai ba, wa min zurriyatina, daga zuriyar mu ma da za su zo nan gaba, Allah ka sanya su zama ummatan, al'umma ne, muslimatan laka. Kuma wa arina manasikana, ka gwada mana yadda za mu yi ibada. In kai gaba, shi ya roƙi a kawo Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu kuma ya zo da abin da za mu yi ibada da shi, shine Alƙur'ani. Roƙon Annabi Ibrahim ya tabbata. Don haka huwa sammakumul muslimina, kuma ya sa muku sunan musulmi nan min qablu, ay min qabli inzalil qur'ani, min qabli irsalir rasuli, kafin a saukar da Qur'ani a duniya, kafin annabi ya zo a haife shi, a naɗa shi annabi, Annabi Ibrahim ya sa mana suna musulmi, ya sa mana suna musulmi. Wa fi hadha
وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس.
Gaban, gaban.
فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Wa fi hadhal ismi, kuma a cikin wannan sunan da Annabi Ibrahim ya sa mana suna, da Annabi Muhammadu ya zo sallallahu alaihi wasallama ya ce Ibrahim ya roƙa muku, ni kuma wa raditu lakumul islam dina, na yadda addinin da Annabi Ibrahim ya sa muku suna, na yadda ya zama addini. Wa fi hada, a cikin haka ne, liyakuna rasulu shahidan alaikum, anan ne Annabi Muhammadu zai muku shaida. Don Allah zai shaida akan abin da aka kafa bayansa. Ƙungiyoyin nan ka isa ka ce Annabi ya yi su? To in ya yi su, wace ya yi daga ciki? Tunda su kafiran juna ne. Ka bar ƙungiya, ba zagi ko ba, ka bar ƙungiya ka dawo musulunci. Shi aka kafa duniya da shi, da shi duniya za ta ƙare. Wanda duk duniya ta ƙare bai cikin musulunci zai ga walakanci da tashi hankali in kiyama ta tsaya, don zai tashi bai da annabi, zai tashi bai da annabi wallahi. Za a kira annabawa su yi layi, kowane annabi ya zo da mutanensa. Ba kai musulunci ba, ko ni rashin kunya ka zo ka tsaya bayan Annabi Muhammadu. Kai me ya kawo ka baka musulunci? Ka tafi ƙungiyar ka, in tana da annabi ka je ka bi layi, don yan tinke za a yi a lahira, yan tinke. Yau mana da kulla unasin.
يوم ندعو كل أناس بإمامهم.
Ya isa ma Habibu, yini ne da za mu kira kowace al'umma da annabinsu. In akwai annabin Izala sai ta tsaya bayansa, in akwai annabin Tijjaniya ta tsaya a baya, don kafirin juna ne. In akwai annabin Shi'a ta tsaya a bayansa. Idan akwai annabin yan kandima to ya je wajen annabinsa. Amma Annabi Muhammadu annabin musulmi ne, wanda yake musulmi kuma addininsa addinin musulunci. Don ya ce kul inna salati.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
Yace a gaba.
لا شريك له.
Ƙarshen ba.
وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Musulmi kuna ji? Allah ce annabi ka gaya musu, kul ka gaya musu, inna salati, ni kan Annabi Muhammadu sallata, la ilaha illa Allah, ku ji, salati wa nusuki, da duk ibadan da zan yi har da yanka a ciki, in ci ko in yanka in sadaka, wa mamati, kai tsarin mutuwata, wa mahayaya, tsarin rayuwata, wa mamati ko da mutuwa, duka mai shirya mini lillahi rabbil alamin, Allah ne ubangijin duniya baki ɗaya. Wa bidhalika la sharika lahu, mai shirya min wannan kuwa sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da bai da abokin tarayya. Ba a yi wani ɗa daga cikin mutane da a yi wata halitta mai daraja, mala'ika ne ko annabawa, in an faɗe su daraja ta ƙare, sauran mutane sai dai su biyo baya, wanda zai tsoma wa Allah hannu wajen tsara shari'arsa, babu shi, babu shi, sai Allah wahdahu la sharika. To yanzu Allah ya azurta mu da wannan, mu gane wannan, sakacin ni za mu yi. Ba ko wannan abun yana da tsada, ba kowa Allah yake gane da shi ba. Ka gane Allah kaɗai yake shirya addini kuma nasa za ka bi. Wallahi ba kowa Allah zai gane, abu ne mai tsada. Ƴan uwa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duka Allah ne yake tsara wani zalika umirtu ko ni da wannan aka umurce ni. Yace kuma wa ana, in mun dawo tsangayar mu, wa ana, ni Annabi Muhammadu menene? Awwalul muslimina. Ba Annabi Ibrahim ya sama na suna musulmi ba? Annabi Muhammadu ya ce to ni ne farkon musulmi. Shi tunin ya ansa, kai kana ƙungiyar ɗan kande. Annabi Muhammadu ya yarda da roƙon Annabi Ibrahim. In uwa musulmi, wa ana awwalul muslimin. In mun dawo karatun tsaye, mu ce alihi, mu masa ɗan rawani a sama, mu ce wa ana awwalul muslimina, ni ne farkon musulmi, ga abin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya faɗa. Ɗan uwa musulmi, wannan littafi ba a yi ba, ba za a sake ba.
Yanda kuka san sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu wani mai kama da Allah, babu misalin Allah. To haka sama da ƙasa, gabar da yamma, kudu da arewa, babu misalin Alƙur'ani. Babu, ba a yi mutumin da zai sawa Allah hannu ba. Dan ya ce wala ya'murakum an tattakhidul
ولا يأمركم أن تتخذوا الملائكة والنبيين أربابا. أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون.
Ya ce wala ya'murakum, Allah bai umurtan ku an tattakhidul mala'ikata, ku riƙi mala'iku, wan nabiyina da kaɗin annab mana daraja ta ƙare. Duk sauran mutu halitta a duniya sai dai biyo baya, da wani salihi, da wani mumini, da wani ƙaniti, sai dai bi bayan annabawan nan. Mala sai dai bi bayan annabawan nan, daraja ta ƙare. Ya ce to wallahi ko su ba su sa masa hannu a cikin shari'arsa ba, sai dai su bi abin da ya tsara kawai, in ji Allah. Ya ce yaya ina Allah, ni ne mala'ikan, ni ne annabawan, ku kama ba ambace ku ba. Ya ce kuma umurce ku annabi ko mala'ika ya tsara muku, ni ma ina tsarawa. Allah ya ce a ya'murukum bil kufri, zai yi kenan umurce ku da kafirci. Kaji ka yadda mala'ika zai tsara maka addini ko annabawa, kafiri ne kai. To me kake zato ga maluwa masu wawa a gidan suna su tsara maka addini? Kai kai asara wallahi. Allah Allah sai in an yi haka ai ba sauran Allah kuma, abun ya zama alloli. Kai Allah biyu ma bai yadda ba, balle ai alloli ne na duniya wanda ba su da iyaka. Wa qala Allah, ya ce mana.
وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون.
Wa qala Allah, Allah ne ya ce musulmi in kuna so ku tabbata musulmi, la tattakhidhu ilahayn, kar ku yadda ku riƙi Allah biyu, kar ku yadda. Innama huwa ila, kawai mai tsara doka aiko a bari, wahidun guda ɗaya shine Allah. Allah ya ce fa iyaya, ni kadai, farhabuni, za ku ji tsoro na, ni kadai za ku bi doka na. Kai kar ka ji Qur'ani nan baka da kama, baka da abun da zaka shiga aljanna wallahi sai da Qur'ani. Yanzu ƙungiyoyin hankalin su a tashe, ai za a zo yau karatun ai Mai Tatsine sun zo. Ko ubanka ya san mu ba Mai Tatsine ba ne, mu masu bin Alqur'ani ne. Wallahi tallahi ƙarya kake. Don ina ganin su da gemu da rauni, ai akwai Kala Kato a Najeriya, ƙarya kake yi. Ka faɗi dai gaskiya, masu Alƙur'ani ne, masu Alƙur'ani, ahalin Ƙur'ani, masu bin Alƙur'ani. Magana Mai Tatsine da Kala Kato, ai ku kuka sharri. Kai yanzu kai sallah da Alƙur'ani a masallacinka, ka koma gefe kana ba da labari lima in ban da kai kafiri ne, ka ce Ƙur'ani Kala Kato Mai Tatsine. To in ka bi wannan tsari, wani uban zai karɓa maka sallan? Domin dai da Ƙur'anin kake sallah. Maza ka ji yadda mutane suka lalace, suke lalacewa. Allah kuwa ya rantse ba zai bar mai irin wannan kalma ba duniya da lahira. Qul abillahi.
قل بالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Qul, annabi ka faɗa wa masu wannan tun zamanin annabi har zuwa yau, me ba faɗa wa annabin ba? Ka ce abillahi, Allah, wa ayatihi, da ayoyinsa na Alqur'ani, wa rasulihi, da manzon nasa annabi, kuntum tastahzi'una, kuka kasance kuke musu izgili. Gaban ya ce musu
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم.
Ya ishe ni ma, ya ce la ta'tabiru, ba ku da hujja, ba ku da hanzarin da za ku kawo. Kadi harfu ta haƙiƙin, haƙiƙa kafartun, kun kafirta, ba da imani kun, bayan da kuna imani, a sakamakon wannan kalma da kuka faɗa. Za ku je ku da masu Ƙur'ani. Ya ce kun kafirta, duk wanda ya faɗa Ƙur'ani haka, Allah ya ce wallahi ya kafirta ko da yana da imani da. Yan uwa musulmi, Ƙur'anin za ku mai da shi wasa? Yanzu kai in an kawo ma Allah za ka iya cewa Allah kawai? To Ƙur'anin za ka cewa Allah Ƙur'ani kawai? Wa in ahadun min al-mushrikin.
وإن أحد من المشركين استجارك أجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه.
Ko kafiri ne ya zo wajenku ya ce yana so ya zo wajen wa'azi ko wajen Annabi Muhammadu, amma yana tsoron shiga cikinku, Allah ya ce ku ba shi aminci, ba zagi, ba duka, ba ɓata. Ku shigo da shi cikin wuri hatta yasma'a kalamallahi, har ya ji zancen Allah. Ni kenan shine zaka ce Maitatsine. Hatta yasma'a kalamallahi, ni kenan shine zaka ce Kala Kato. Wallahi ku shiga taitayinku. Wai wannan bala'i da yake faruwa a ƙasar nan tamu, kuna tsammani a banza ne? Ne ba yau masu Ƙur'ani ba. To shi Allah shi kenan sai ya shiru. Wannan bala'i a ƙasar nan ne fa aka fito aka ce idan ka riƙe Ƙur'ani kai kafiri ne. Don Allah, wani irin rashin kunya ne ba a yi wa Allah ba? Ko ubanka ne dai aka ce duk wanda ya riƙe maganan uban wane to kafiri ne, mana ayan kaskanta shi. To maganar Allah, ka ce mutum ya kafirta ne, malam, kana da hankali kuwa? Ana kiran ku, oi mutum ne, oi za ka gudu mana, in ka gudu za ka fita ƙasar Allah ne? Ƙasar da kake takawa ta Allah, ruwan da kake shakawar Allah, iskan da kake shaƙa, abincin da kuke ci na Allah. Ya ce anna sababna al-ma'a.
إنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا.
Ruwan da kuke takama da shi, da na bohol, da na rijiya, da na sama, da na koguna, ya ce anna sababna al-ma'a, mu muka zubo da ruwan nan zubawa. In ba don haka ba sai dai ku mutu. Idan mun zuba kuka je kuka yi shuka, ya ce summa shaqaqna al-arda shaqqa, mu muke tsaga ƙasan tsirran ku su fito. Kai ba zuwa kake da dogon sumumi ka buɗe rami ka sa tsaban, bayan ka sa ma sai ka yi ni, sai ka take. Da ka tafi gida sai ta ruɓe, uban wa za ka kai ƙara? Allah ce mu muke tsiro da ita, kai da ka binne ka taka ta. Kuma wannan dai ka ce sai ka haɗa shi da wani. Mu tsire muku tsirrai ku ci da ku da dabbobin ku, kuma yanzu ka zo kawai Allah rashin kunya. Ai shi baya ahalu sunna, baya kafirci dai, ai baya salaf, duk ƙarya suke wallahi tallahi, duk ƙarya ne. Babu addini sai addini musulmi. Inna dina.
إن الدين عند الله الإسلام.
Babu wani addini sai musulunci. Mala'ikun Allah musulunci suke yi, mutanen ƙasa musulunci suke yi, itatuwa musulunci suke yi, dabbobi musulunci muke yi. Kai, wa in min shay'in.
وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم.
Allah ya ce dukkan halitta da tsinke da itatuwa da dabbobi yo balle mala'iku da mutane da aljanu, babu wani abu face yana bautawa Allah. Sai dai daga ciki akwai wanda ba ku fahimtar irin bautan da suke mana, kuma duk addinin musulunci ne. Da wannan ne kuke kafircewa Allah. To Malam Habibu, sai mu dakata. Yawa jaraba da malam ya bani na cinye. Jama'a, abin da muka faɗa da kuskure Allah ya gafarta. Abin da muka faɗa daidai ni da ku Allah ya tara mu a cikin ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Duk inda mabiya Alƙur'ani suke, Allah ka ba mu kariyarka. Ba mu da kariya sai taka ya Allah. Ba mu da mai kiyaye mu sai kai. Allah ka kiyaye mu kuma ka ba mu lafiya kuma ka ba mu nisan kwana mai tsawo mu yi tai dai har mutuwa ta zo, ɗan uwa musulmi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam Yusuf, ga lafi kanku.
Allahu akbar. Allah ya ƙara imani da lafiya da wadata duniya da kiyama. Allah ya hana.